أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة مجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, mai komi mai kowa, mai ƙaddarawa lokacin da ya so, mai sa a yi ba mai hanawa, wanda ka baka ba mai amsa gare ka, wanda in bai baka ba ba mai baka, wanda duk ginin da Allah ya ba mai iya ture shi. Allah, mu nema godiya da kan raya muka kawo mu yau a wannan rana wadda aka zauna ana ta ambata gata nan zuwa har Allah ya kawo ta yau. Babu shakka, kamin in ci gaba, ina addu'a ta alkhairi ga mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ina roƙon Allah shi wa malam rahama. Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina roƙon Allah shi rahama ga maluman jihadi na wannan ƙasa, Shehu Usman bin Fodio da ƙaninsa Shehu Abdullahi da 'ya'yansu da yayunsu da abokanan aikinsu gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka, Allah ka yi musu rahama. Ina roƙon Allah shi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo, da mataimaki na biyu sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da daraktan agaji na ƙasa da mataimakansu gaba ɗaya kowane mataki. Ina roƙon Allah shi jagora ga waɗannan majalisu, kuma Allah shi jagora ga waɗannan shugabanni. Abubuwan da an ka tunkara na alkhairi Allah ya cika, abin da ake gudu na sharri Allah ya kiyaye. Allah ya ɗagwara ƙafafunsu duga-dugansu inda magabata sun ka ɗauke nasu. Babu shakka, akaramakallah, mu ne muku lale marhabin da isowa jihar Kebbi, kuma jihar Kebbi a cikin garin Riba, ƙaramar hukumar Danko Wasagu, a yankin masarautar Gwandu, a yankin masarautar Zuru, kuma a cikin wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi, a cikin ƙasar Najeriya. Babu shakka, akaramukumullah, mutanen wannan jiha sun karɓi wannan wa'azi hannu biyu-biyu, kuma muna roƙon Allah ya sa yadda aka zo lafiya a yi wa'azin nan lafiya, a wace lafiya, a koma gida ana sani mina gani mina. Kuma akarmakalla, a wannan jiha ta Kebbi, jiha ce wadda babu makon da ba a wani aiki na wannan ƙungiya ko kuma wata rana cikin ranakun shekara. Kuma a wannan yanki wa'azi yana bibiya, kowace ƙaramar hukuma tana ɗauke da gabarar yin wa'azi. Kuma mutane suna buƙata da su ji muryoyinku, matsayinku na shugabanninsu. Kuma gashi Allah ya kawo ku, ga ka, ga mataimakanka, ga sauran maluma. Akaramakallah, dama ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna aikinta wa'azi Karantarwarta ta farko shine tauhidi. To a wannan nahiya muna neman, muna buƙata akan wa'azin tauhidi. Mutane su san ba wani abin bauta sai Allah, shi shi kaɗai. Kuma Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai matarwa, Allah ne mai arzikitawa, Allah ne mai talautawa, Allah shi ne ke kawo arziki, shi ke kawo tsiya. Babu shakka, ba wani mai iya tasiri ga mutum ne karɓi rayuwarsa in ba Allah ba. Mutanen wannan yanki suna da buƙata da wannan wa'azi na tauhidi, domin tauhidi shine gimshiki ga tahiyar addini. Wanda ya gama rayuwa ya zo lahira bai da tauhidi, to sallarsa ma ba za a saurare ta ba. Don haka akaramakallah akwai buƙata akan wannan, domin Allah maɗaukin sarki ya ce, shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukin sarki ya shaidi shi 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 kaɗai ake bautata ma, ba wani abin bauta sai shi. Mala'ikun Allah sun shaidi Allah ɗaya aka bauta ma. Maluma ma'abuta ilimi, farfartaccen ilimi sun shaidi Allah kawai aka bauta ma. Kuma Allah shi ne mabuwayi, Allah shi ne Hakim, mai hikima. Don haka Allah kaɗai ake bauta ma, kuma ba wani mutum wanda ke iya sa ma cuta ko ya sa ma ciyo ko ya karɓi rayuwarka in ba Allah ba. Idan ka jingina wannan ga wani, to ka yi wani Allah. Mun sani shari'a tana da nata gurbi, tauhidi na da nashi gurbi. Amma dole na ɗan adam ya san komi daga Allah yake fitowa. Allah mun shaidi haka. Bayan haka, akaramakallah, mutanen wannan yanki suna da buƙata da wa'azi akan mutane su so junansu, su taimaka ma junansu, su haɗa kai akan aikin addini, su yi ɗa'a ga shugabanninsu, su san cewa ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah, ɗa'a ga shugabanni, duka Ƙur'ani ya tabbatar da suwa. Wanda ya kau da ɗaya daga cikin waɗanga, to ɗauke yake da suna addini, amma addini daban shi daban. Ko a'a?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya yi kira ga masu imani, ya ce kuwa Allah ɗa'a, kuwa manzon Allah ɗa'a, kuwa ulul amri daga cikinku ɗa'a. Suwa? Sarakunanku musulmi waɗanda an masu umarni da alkhairi, malumanku masana masu umarni da sunnar Manzon Allah, to ku yi ɗa'a gare su. Duk yadda ta kasance, in dai ɗan adam ne kai ɗan adam, wata rana tana kacamewa tsakaninku. Idan an samu rigima, to ku mai da abin nan farudduhu ilallah, ku maishe shi zuwa Qur'ani wa ila rasul, zuwa ga hadisan manzon Allah.
A kashafe abin da ake shakka, a dawo ga abin da a gaskiya. Wannan yahi alkhairi, yahi in ce ko ka ce, domin in ni ka faɗa, kai ka faɗa, ba mu jingina ga Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah ba, ba makoma ƙwarai. Shine ahsan tawila. Yahi kyau ga duk abin da za a yi a koma ga bayani wanda a abin dogara. Amma idan kuka yi jayayya, shin kai ka fassarawa ko ni ka fassarawa? A'a, yaya magabata suka fassara don mu bi. Akaramakallah, akwai buƙata akan bayani a nan na ga akan abin da shahi da'a. Don mi? Don bai kamata mutane su yi tahiyar addini, tahiyar addini ba ta tahiya ni in yi nau gaba, kai kai naka gaba. Dole sai mun bi hasken nan na Alkur'ani da hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shugabanci. Bayan haka, mutanen wannan nahiya suna buƙata da a san cewa ɗan adam tsakaninsa da ɗan uwansa akwai buƙatar taimakekeniya. Kada in sandare in ce ni ban iya taimaka ma kowa, kai kuma ka ce ba ka iya taimaka ma kowa, kowa ya zauna haka nan ba agajin juna. Shin ko akwai aya?
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Duk abin da ya zan alkhairi na, ka taimaka ma ɗan uwanka ya kai garai. Duk abin da ya zan sharri na, kada ka taimaka garai, ka hana. Duk abin da ya zama saba ma Allah na da tsallaka iyaka, to a same ka gaba gaba ga hana wannan. Abin da za a agaza ma wani ya kasa, taimaka ma wani yana buƙatar gudunmuwa. Zaman tare, to taimakon juna ake buƙata har ga abin da shahi matsalar lahira. Ba don taimaka ma juna ba, da ba ai sallar jam'i ba. Ai sallar jam'i don kai ka taimaka ma ɗan uwanka na aka yi ta. Ba don taimaka ma juna ba, da ba a tabbatar da gado ga wanda ya mutu a ba ɗan uwansa wanda a ɗansa ko kuma wani asibi nasa a bashi. Har ma malamai suka zo suna magana, in ma aka rasa ana gado da raddi ko kuma ai gado da rahimu. Bayan an yi magana cewa wa baitu malil muslimina fihi yastaqil bi haythu la warisa aw bima fadal, aka dawo da gado da rahimu da gado da raddi. Saboda haka, don mi? Don wanda ka baka ɗin nan, wanda adda abin ya gusa, to taimako kai ya ƙare, a ɗeba abin nan a baka mana. A nan akwai buƙata a yi magana akan taimaka ma juna. Sannan akwai buƙatar cewa mata ya kamata mace ta san matsayin mijinta wa mijinta na, miji ya san matsayin mata ta mata ta. Kowa ya kare mutuncin wani, mata ta wa miji da'a, shi ko miji ɗauke abin da Allah ɗora mai kan matarsa. Kuma banda wasa da aure, banda magana mai nauyi ga mata zuwa ga miji wadda ke sa ya sake ta, banda furta magana kai kuma bayan ta faru a to ana ta tare-tare ana biyan malamai ko akwai gyara. To saboda haka, akaramakallah, wannan da sauran abubuwan da muke buƙata a yi magana a kansu, amma ga Malam Abubakar ya tsaya, akwai sauran abubuwa guda huɗu amma ya tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.